Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu hanyoyi ne guda biyu waɗanda za mu iya ta'ammali da sunan Allah Ya Samadu. Ya Samadu. Asalin sunan daga cikin Suratul Ikhlas ne, Allahu Samad. Allahu Samad. To wannan sunan Allah As-Samadu ya zo so ɗaya ne tilo a cikin Alkur'ani mai girma. Allah wanda ake nufinsa da buƙata, mai biyan buƙatar bayi. To shi wannan suna na Allah Ya Samadu za a iya amfani da shi. Arifai sukan ce mutum zai iya amfani da shi musamman bayan magariba, tsakanin magariba da isha'i. An gama magariba, mutum ya zauna ya ambaci wannan sunan Allah Ya Samadu, Ya Samadu, Ya Samadu har so 300, musamman ga wanda ake bin sa bashi. Kana da kyakkyawan niyya, kana so ka biya, ka lazimci wannan suna Ya Samadu, Ya Samadu, Ya Samadu har so 300. Ka lazimci wannan, bi ƙudratillahi ta'ala, Allah zai buɗe maka ƙofofi na alkhairi wanda za ka biya wannan bashi da ake bin ka, musamman idan kana da niyya kuma ka bi hanyar da za ka samu. Sai kuma wata hanya, kaifiya ta biyu, za a iya amfani da wannan sunan Allah Ya Samadu, Ya Samadu, Ya Samadu, kana maimaitawa har sau 165, musamman irin bayan asuba da kana neman Allah ya buɗaɗa maka ƙofofin arziki. Wallahi ba wanda zai riƙo da wannan face ya ga cin nasarar taimakon Allah, face Allah ya buɗe maka ƙofofin alkhairai, ƙofofin arziki, ƙofofin cin nasara. Babban suna ne na Allah wanda a cikin wannan sura ko kuma a cikin wannan sunan Allah za a ga sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ambaci Allah wanda wannan suna ya zo a ciki, hakika ka kira Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza du'ita bihi ajaba wa idza su'ilta bihi a'ta. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Wallahi duk wanda ya kira Allah da wannan suna mafi girma, ka kira Allah da ambaton da duk abin da ka roki Allah, Allah zai baka. Musamman in kai irin wannan kirari, sai kai wa Annabi salati, sai ka roki Allah ko ki roki Allah abin da kake so a wurin Allah, Allah yana yi. Assalamu alaika ya Rasulallah.